من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان اصدق الحديث كلام الله, واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم, وشر الامور محدثاتها, وكل محدثه بدعه, وكل بدعه ضلاله, وكل ضلاله في النار. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يومنا شاء ga wata mai girma, wata mai alfarma, watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1430, wanda ya zo ɗaya ko biyu, 1 ga watan 9 2009. Muna nan a cikin suratu Safati, wanda ita ce sura ta 37 daga sama. Mun tsaya a aya ta 62. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, A zalika khairun, bayani da ya gabata akan aljanna, da ‘yan aljanna, da matan aljanna, da ruwan aljanna, da gadajen aljanna, da daɗi da ni'imar aljanna, a zalika khairun, wannan shi ya fi alheri wanda ya kamata a zage dantse a nema, nuzulan, a wajen kaɓaki da gara ta manyan baƙi, am shajaratu zaƙumi, ko bishiyan nan da ake kira shajaratu zaƙum. Ma'ana ka je aljanna ka sha waccan lagwada da wancan ni'ima da wancan alheri da waccan garaɓasa da roman aljanna, shi ya fi alheri a wajen kaɓaki da garan masaukin baƙi, ko mutum ya ɗanɗana bishiyar zaƙum. To wace ce bishiyar zaƙum? Allah ta'ala ya ce a cikin wata sura, inna shajaratar zaƙum ta'amul athim. Ita bishiyar zaƙum abincin masu laifi ce.
Masu laifi waɗanda ba a yi musu rahama an ji kansu ba sun shiga wuta, to sakamakon abin da za su ci kenan a wuta. Kalmuhul, kamar narkakkiyar tagulla take wajen ɗan karen zafi. Taghali fil butun, tana zaɓaɓɓaka yadda in an ɗora tukunya akan murhu ɗin nan ta ɗauko dafuwa ta fara tafarfasa, shine ma'anan tagali fil butun, tana tafarfasa a ciki. Ka galiyil hamim, kamar tafarfasar ruwan zafi. To ita ce wannan. A wani gurin Allah ta'ala ya ce summa innakum ayyuhad dalluna almukazzibun, sannan ku batattu masu ƙaryatawa, la'akiluna min shajarin min zaqum, masu ci ne daga bishiyoyin nan na daga zaqum, famali'una min halbutun, sannan ku masu cika ciki ne a cikinta, fasharibuna alaihi min alhamim, sannan kuma za ku biyar da ruwan zafi a kai. Fasharibuna shurbal him, za kuma ku dinga sha irin shan nan na raƙuman da suka kamu da tsananin ƙishirwa. Haza nuzuluhum yawmaddin. Allah ce wannan shine kaɓakin tarabbaƙin da za a musu ranar alkiyama. Wani gurin Allah ta'ala ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an. Wannan ita ce ash-shajaratal mal'unata fil Qur'an, tsinanniyar bishiya a cikin Alƙur'ani, wanda ita ce abincin ‘yan wuta. Inna ja'alnaha fitnatan lizzalimina. Allah ce lalle mun sanya wannan bishiya ta zamo fitina ga waɗanda suka cuci kawunansu, ga azzalimai ta zama fitina. Me ake nufi da fitina a nan? Wasu sun ce ana nufin Allah ce ku ɗanɗana fitinar kuma ana azabarku. Fitina kuma takan zo da ma'anin ikhtibar, jarabawa. An ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha takhruju, yana karanta musu ayan Alqur'ani, lalle ita wannan bishiya tana tsirowa ne fi aslil jahim, a cikin ƙuryan wutar jahannama take tsirowa. Sai suka kyalkyale da dariya, suka ce ku ji Muhammadu yana ce mana wai bishiya na fitowa daga wuta, wutar da take ƙone bishiya kuma a ce bishiya ta fito daga wuta. Wannan shine fitinar da aka sa su. Shine Allah ya ce ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan linnas wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Wannan ash-shajaratal mal'unata ita ce jarabawar da aka musu, suna mamaki yaya za a yi a ce bishiya ta tsiro a cikin wuta. Wanda ya tsiro da ita a ruwa shine ya tsiro da ita a wutan. An ce Allah ne zai yi abu, magana ta ƙare. Shi zai tsiro da ita tana shan zaɓaɓɓakin wuta kuma tana girma, tana ‘ya'ya, tana bishiya, tana ganye. Kai ka san ku abin da aka ce wuta ce ta fito da shi, shi kansa ai ya ɗanɗani wuta, ya ɗanɗana. To Allah ta'ala ce inna ha takhruju, ita wannan bishiya tana fito, inna ha shajaratun, haƙiƙa ita bishiya ce takhruju da take fitowa fi aslil jahim, a cikin ƙurya. In an ce aslu tushe kenan, ma yubna alaihi gairuhu, wal far'u ma yubna ala, wal far'u ma yubna alai ala gairihi, wal aslu ma yubna alaihi gairuhu. Daga can asalin tushen ƙuryar wuta take fitowa. Bal'uha, Allah ya ce ‘ya'yanta in ta yi ‘ya'ya bishiyar, ka annahu ru'usu shayatin, girmansu da muninsu da rashin kyan ganinsu, ‘ya'yan wannan bishiyar da take fitowa daga cikin jahannama, to Allah ya ce in ka kalli ‘ya'yanta kamar kawunan shaiɗanu. To malamai suka ce a ƙa'idan tashbihi ya kamata ka san duka biyun, ka san mushabba, ka san mushabbahun bihi. To ga sharaɗin tashbihi ya cika. Ɗal'uha shine mushabba, ru'usu shayatin shine almushabbahu bihi, kaf Adatu tashbih. To ina waje shabahi? Idan ba ambaci waje shabahi ba, tashbihin ya zama mursal mujmal. Mursal mujmal. Tashbihi mursal shine ma zukira fihi adatu tashbihi, wal mujmal ma huzifa minhu wajhu shabahi. To Allah ya ce wannan bishiya da baka ganta ba kuma ta yi kama da kan shedanu, shi ma da baka gan shi ba. To me hikimar yi maka tashbihin abin da baka sani ba da abin da baka shina ba, wanda ana so a kamanta maka imma abin da ka shina da abin da ka shina, ko abin da ka shina da abin da baka shina ba, don kai amfani da wanda ka shina ɗin wajen gano wanda baka sani ba. To sai ya zama duka biyun ba a san su ba. Sai malamai suka ce shi a ilimin balagar magana ana yin haka ne don a firgita mutum. Ko da abu baka gan shi ba, baka san shi ba, kana iya wa mutum kwatance da shi don ka tsorata shi, ko don ka firgita shi, ko don ka tayar masa da hankali. Kamar yadda Imru'ul Qais yake faɗa a cikin wato Shu'ara'ul Jahiliya, yana cewa a yaqtuluni wal mashrafi mudaji'i wa masnunatun zurqun ka anyaba aghwali yaghittu ghatit al bakhr shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali. Yace yana wato an makare shi yana gurnanin ƙara, kamar yadda ake makure raƙumi yake gurnani in an makare shi. Liyaqtulani, wai dan ya kashe ni. Yace wal mar'u laysa biqattali, shi ko mutumin ba gwanin yaƙi ba ne. A yaqtuluni, Imrul Qais yana mamaki, zai iya kashe ni? Wal mashrafiyu, bayan ga takobi ga yawa jini na wuce, mudaji'i ita ce abokiyar kwanciyata, wa masnunatun zurqun, ga kuma tsinin mashi jajaye. Sai ce ka an yaba agwali, sai ka ɗauka haƙoran fatalwa ne. To Imrul Qais kaga fatalwa? Ba ma fatalwa kwata-kwata, ba wani abu fatalwa. To amma ya kamanta ne don ya tsorata abokan gaba. To shi yasa a nan ma da aka ce ka annahu ru'usu shayatin, an yi ne don a firgita mu mu tsorata, kuma mu nemi Allah ya tsare mu daga barin wannan bishiya wacce take tsirowa a cikin wuta. Wasu kuma suka ce a shayatin yana nufin wasu macizai ne munana waɗanda ana kiransu shayatin, ana nufin waɗannan macizan wato kansu yayi kama da kan wannan wato bishiya ta zaƙo. Fa innahum la'akiluna minha, Allah ya ce lalle su masu ci ne minha daga wannan bishiya, famali'una min halbutun, kuma sai sun cika cikinsu da ita. Kamar yadda can Allah ya faɗa, famali'una min halbutun fasharibuna alaihi min alhamim, sai sun cika cikinsu da ita tilas, kuma sai sun sha ruwan zafi. Ko kuma kalmuhul taghli fil butun ka gani khuzuhu fatiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim zuqu innaka antal azizul karim. Oh, wai kai ne a duniya mabuwayi mai karamci, to ɗanɗana zuqu, ɗanɗani wannan bala'in da musifar. Ta'amul athim, Allah ya ce abincin masu laifi ne. Thumma inna lahum alaiha, sannan su akan wannan bishiya da suka sha mai ɗan karen zafi da wahala da tsanani, la shauban, kuma suna da gauraye, za a gauraya musu ita min hamimin da ruwan zafi. Ma'anan gauraye, in sun sha ta kuma sai su sha ruwan zafi, in suka haɗu a ciki da bishiyar suka haɗu da ruwan zafi sai su turnike su sake haifar da wani tashin hankalin. Shine ma'anan shau, an cakuɗa ta, an gauraya ta, an cuɗanya ta wato da ruwan zafi. Shi yasa a can kuma ya ce tagali fil butun. To in ta haɗu ɗin ne sai ta dinga zaɓaɓɓaka, tana tafasa a ciki, ka galyil hamim, kamar tafarfasa ruwan zafi. Can kuma ya ce fasharibuna alaihi min alhamim, za su sha ruwan zafi a kai. To shine ma'anan summa inna lahum alaiha la shauban, suna da gauraye min hamimin, na ruwan zafi mai ɗan karen zafi. A wani gudu ya ce hamimin ani, mai ɗan karen zafi ƙwarai. Thumma inna marji'ahum, Sannan makomarsu bayan sun ci wannan bishiya, sun sha ruwan nan zafi, la'ilal jahimi, za a mai da su wutar jahimu. Dama Allah yana da wuta guda bakwai, wani duk sunansa ya fito a bakin wutan nan guda bakwai. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Kowace ƙofa akwai kasanta, amma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙofofin aljanna guda bakwai ne, akwai wanda duk ƙofofin aljannan nan guda bakwai sunansa ya fito. Shine sai na Abubakar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ƙofofin aljanna guda takwas ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, a cikin bayin Allah ko za a sami wanda sunansa zai fito ta dukkan ƙofofin aljanna guda takwas? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, arju an takuna anta ya Abubakar, ina fata ka zama kai ne sayyidina Abubakar. Annabi ya ba sayyidina Abubakar garanti za a kira shi ranar alkiyama ta ƙofofin aljanna guda takwas. Sai ya yi takama ya zaɓi wacce yake so. Kai kwan an nuna ma taka ƙofa sai kai maza ka shiga ko? Yawa. Amma aka ce ka cancanci shiga, shi yasa ma ai mutumin da ya yi alwala, bayan ya ƙare alwalarsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Za a buɗe masa ƙofofin aljanna samaniya, ya dakhulu min ayyiha sha'a. Za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi wacce yake so ya shiga. To yadda wani ya cancanci shiga ta dukkan ƙofofin aljanna guda takwas, to kuma wani ya cancanci shiga ta dukkan ƙofofin wuta guda bakwai. Duk laifin da za a kira na waccan ƙofar ya yi irinsa, in an kira na wannan ƙofar ma ya yi irinsa, in an kira na waccan ƙofar ma ya yi irinsa. To wace ƙofa ce ƙofar farko? Sai Allah ya ce kalla layumbazanna fil hutama, sai an jefa shi a cikin wutar hutama. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal hutama, wa ya sanar da kai hutama mai kakkarya mutum, ta ragargaza mutum, ta fatattaka mutum, ta ƙona mutum. Wa ma adraka mal hutama. Sai Allah ya ce me? Narullahi, narullahi almuqada, wutar Allah ce hurarriya, allati tattali'u alal af'ida, wacce take tsinkaya akan zuciyar wanda aka saka, sai ta fasa kirjinsa, ta cinye zuciyarsa. Innaha alaihim musada, Allah ya ce kuma an toshe musu ƙofar fita da ƙofar shiga. Fi amadin, a cikin wasu ginshiƙai mumaddada dogaye, wanda ba za ka iya karya su ba balle ka fito. Dakin za a yi a toshe bakin ƙofar, kuma ɗakin ɗin mala'ika. Ƙofa ta biyu, Allah ta'ala ce fa amma man khaffat mawazinuhu, wanda aikinsa ba yi da nauyi, fa ummuhu hawiya, babarsa hawiya. Aka ce me yasa aka kira ta babarsa? Malamai suka ce saboda uwa in ɗanta yana kuka ba jefar da shi take ba, ƙara rungume shi take. To ma in an jefa mutum a wutar yana ihu sai ta ƙara rungumo shi, ta ɗauka kamar zafin ne bai ishe shi ba. Wasu ka ce an kira ta ummuhu saboda al'ummu hiyal aslu, ma'ana ta zama tushensa, kamar ya cancance ta ne. Fa ummuhu hawiya. Allah ya ce wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai mecece ita? Narun hamiya, wuta ce mai ɗan karen zafi. Wannan ita ce ta biyu. Ta uku, Allah subhanahu wata'ala ce fa amma man ɗaga, wanda yake jin yafi kowa, yake nuna fankama da isa da taƙama, yake taka kowa yadda ya ga dama, baya jin zai gamu da Allah. Man ɗaga wa atharal hayatad duniya, ya fifita rayuwar duniya da jin daɗinta, baya tunanin lahira, baya aikin lahira. Fa innal jahima hiya ma'awa, wannan makomarsa jahimu ce. To a cikinta ne za a sha shajaratuz zaqqum. Kun ji an samu ta uku. Ta huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal kazzabu bis sa'a, Sun ƙaryata alƙiyama. Wa a'tadana liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, mun ko mun tanadi wutar sa'ira ga wanda ya ƙaryata alƙiyama. Izara athum min makanin ba'idin, in ta hango su daga nesa, sami'u laha taghayyuzan wa zafira, sai ka ji tana zaɓaɓɓaka tana ruri, wani ya zo zai shiga addinin musulunci. Kake bai iso ba shiga addinin musulunci? Kai ka gamsu da addinin musulunci za ka shiga ko wani ya maka tilas? Kai ne ka gamsu da kanka da yardarka da amintarka. Daga ina kake? Daga Balanga. To zan gaya maka kalmar da ake shiga addinin musulunci, in ka amince da ita, ka ƙudire ta, ka yarda, to ka zama musulmi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anna Muhammadan, anna Muhammadan, Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce yanzu da larabci ka karanta, amma zan fassara maka shi zuwa Hausa. In ka yadda da abin da ka ce ɗin nan, to ya mai da kai musulmi. Ka ce na yadda daga yau na shaida ba wanda za a bauta wa da gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka? Ka ce kuma ka yadda Allah ne ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ne, annabin Allah ne. Ka yadda da haka, ka aminta? To wannan shine yaddarka da wannan da amincinka da shi ya mai da kai musulmi. Me sunanka? Sunanka? Ɗanladi. To Larlaha da aka haife ka kenan. E, ka san Bahaushe an haife ka ran Asabar sai ya kira ka ɗan Asabe, in haife ka Lahadi ya kira ka ɗan Ladi, an kira ka an haife ka Litini ya kira ka ɗan Liti, an haife ka Talata ya kira ka ɗan Talata, an haife ka Laraba ya kira ka Balarabe, in an haife ka Alhamis ya kira ka ɗan Lami, an haife ka ran Juma'a ya kira ka na Jume ko ɗan Juma, in mace ce Jummalo ko Jummai. To ɗan Ladi kaga sunan rana ne. Yanzu wani suna kake so a sa maka, wanda suna dama mai kyau yana wa mutum jagoranci zuwa ga rayuwa mai kyau? Shi yasa an ji mutum da mummunan suna ake canza masa. Wani suna kake so a sa maka mai kyau daga cikin sunayen da kake ji na musulmi? Zaɓo da kanka, in yayi sai mu ban ma, in bai ba mu gyara ma. To a sa ma Ibrahim. An sa maka Ibrahim, baban annabawa, jagoran annabawa ga baki ɗaya, wanda ta zuriyansa Annabi Ishaqa ya fito, ta zuriyansa Annabi Ibrahim a Annabi Isma'ila ya fito, daga kuma zuriyan Annabi Ishaqa aka samu Annabi Yaquba, aka samu Annabi Yusuf, har aka samu Annabi Musa da Annabi Isa, duk ta nan suka fito. Sannan kuma ta hanyar ɗansa Isma'il Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito. Da haka sunanka Ibrahim. To yanzu tunda ka shigo addinin musulunci, shi addini aƙida ce da aiki da kuma faɗa. Yanzu ka faɗi kalman nan, to yanzu sai aiki da ita. Abin da ya hau kanka yanzu, 'yan kwamitinmu za su yi maka bayani. Za ku je su nuna maka yadda ake wanka. In kai wannan wanka, a in su maka ta yi duguzunzun, kai za ka yi aski, sannan za ka yi alwala, sallar da ta rage yanzu za ka yi, sannan gobe za mu tashi da kai azumi. Sannan akwai littattafai da makaranta wanda muka kafa domin karantar da mutane addinin musulunci. Za a yi maka kwasa-kwasai na wasu 'yan watanni domin ka fahimci addinin da kyau, ka kuma samu wato zama da ilimi da kuma aikata komai da ilimi. Sannan 'yan kwamitin nan namu suna da ɓangarori da dama, za su saurare ka, su ji matsalolinka, su san ta hanyar da za su taimaka maka don addininka ya ƙwari, ka samu cikakken ilimi, ka yi komai akan ilimi da basira. Da haka Ibrahim, muna maka congratulation, barkanka da shigowa addinin musulunci. Allah ya tabbatar da kai, maka albarka. Allah ya sa kai ma ka yi karatu mai zurfi, ka tafi wa'azi da karantarwa. To Allah subhanahu wa ta'ala Muna bayani akan ƙofofin wutan nan guda bakwai, mun tsaya a ƙofa ta huɗu, ita ce wacce Allah ya tanada ma wanda suka ƙaryata alƙiyama. Ice bal kazzabu bis sa'ati wa a'tadana liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wa da'u thuburan kathira. Allah ya ce mun yi tanadin, wato a atana liman kazzaba bisa'ati sa'ira, mun yi tanadi ga wanda ya karyata alkiyama zai gamu da sa'ira. Izara athum, kama an maida ita mai rai, wata mace haka. Izara athum, in ta hango su, min makanin ba'idin, daga nesa, sami'u laha taghayyuzan, sai su jiyo rurin fushi, wa zafira, da kuma ihu da kururuwa. Wa iza ulqu minha, in aka jefa su a wani shashinta, dayiqan makanan dayiqan, guri kuntatacce, da auhu nalika thubura, sai su dinga mun halaka, mun lalace, mun halaka. Allah ce la tad'ul yawma thuburan wahidan, ku ce kun shiga ɗaya, wa da'u thuburan kathira, ku ce kun shiga abin da bai da iyaka. Mun ji Bahaushe yakan ce na shiga uku. Hatsari ne fa ka shiga uku gaba ɗaya lokaci guda. Ka shiga ɗaya mana da farko, tun da ɗaya ta fi saurin fitowa. In ta gagara sai ka shiga biyu, in ta gagara sai ka shiga uku, amma kawai rana guda ka shiga uku. In ka shiga uku kana son ka fito, ya za ka yi? Haka mai cewa na shiga uku ko kuma na lalace, to lalle ka lalacen kuwa. In bala'i ya same ka, kakka ce na shiga uku na lalace, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In abu ne ya zafi, abin da za ka faɗa kenan. In abu ya cuɗe, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Kai ta karanta wannan. Annabin da ya karanta wannan, bala'in da ya shiga kai baka shiga ba, domin kifi ya haɗiye shi. Kai ku a cikin kana ganin rana, kana ganin iska, shi ko kifi ya haɗiye shi. Kuma Allah ya ce in banda ya yi ta karanta wannan tasbihin, da ya zauna a cikin kifi har ranar alkiyama. Kifin ba zai fito da shi ba, shi ba zai mutu ba, kuma kifin ba zai mutu ba har sai an tashi alkiyama, sannan ya zo ya amayo shi. Amma saboda ya ta cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, to wannan zaka faɗa, ba ka shiga uku ka lalace ba. Wuta ta biyar, Allah ya ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Allah ya ce lazaci nazza'atan lishawa, mai kware fatar kai, tad'u man adbara, wanda ya juya ana wa'azi ya tafiyarsa, shi take kira. Wannan ita ce ta nawa? Ita ce ta biyar. Sai Allah ta'ala ya faɗi kuma ta shida kai, sai Allah ya faɗi ta bakwai, ita ce jahannama ɗin. Inna jahannama kanat mirsada, ita ce kai ta shida. Sai saƙar da Allah ya ce sa'uslihi saƙar wa ma adraka ma saƙar la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar alaiha 19. Allah ya ce saƙara ce. Wa ya sanar da kai saƙara? La tubqi wa la tazar, ba ta rage komai, ta cinye fata, ta cinye nama, ta cinye jijiya, ta cinye ɓargo, ta cinye ƙashi, ta cinye mutum, kuma a sake da shi sabo. Lawahatun lil bashar, mai kwaye fata ce, alaiha 19, masu gadinta isassun mala'iku ne guda 19. To wannan su ne guda bakwai. Sai ta jahannama ɗin, inna jahannama kanat mirsada. Ita jahannama ita ce madakatar ƙarshe gaba ɗaya. Littaghina ma'aba, makoman masu ɗagawa ce. Labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikinta shekaru shekaru. La yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗana ruwan sanyi ba, wala sharaban ko abin sha, illa hamiman, sai ruwan zafi tafasasshe, waga saƙa da ruwan gyambo za a dinga ba su suna ci.
Sai Allah ce jaza'an wifaqa, sakamako ne ya dace da aiki. Thumma inna marji'ahum, sannan makomarsu la'ilal jahim, lalle zuwa ga jahimu ce. Innahum alfau, su sun gamu da aba'ahum, iyayensu, dallina, batattu, sun gamu da su a can. Duk wani bataccen uba ko bataccen magabaci a can za a haɗu a tsinewa juna. Fahum ala atharihim yuhra'una, su sun kasance suna gaggawa ala atharihim, a bisa gurabansu, suna cewa inna wajadana aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna wa inna ala atharihim muhtaduna. To yau ga su sun gamu tare din, sun bi gurbi irin nasu, sun bi tafarki irin nasu, sun kudire aqida irin tasu, sun yi aiki irin nasu. Yau kuma sun gamu da musifa, sun gamu da tashin hankali. Na'am.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad dalla qablahum aktharul awwalina, mafi yawa, ai aktharul awwalina, mafi yawan waɗanda suka gabata na farko, qad dalla, sun bata, qablahum, gabanin zuwansu, da yawa sun bata. Mun ce al'adar Qur'ani da wuya ka ci ya ambaci yawa kuma an rufe da abin arziki. Aktharun nasu la ya'lamun, mafi yawan mutane in ji Allah jahilai ne. Aksarun nasu la ya'qilun, mafi yawan mutane ba su da hankali. Walakinna aktharan nasu la yashkurun, mafi yawan mutane ba sa godewa Allah. Wa inna kathiran minan nasu la fasiqun, mafi yawan mutane fasikai ne. Fa aba aktharun nasu illa kufura, mafi yawan mutane sun ƙi sai dai su kafirci. Wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, mafi yawan su bisu imani da Allah ba sai suna shirka. Wa in tuti akthara min man fil ardi yudilluka an sabilillah, in ka bi mafi yawan waɗanda suke ban ƙasa sai su batar da kai tafarki. Wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la ya'qiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Wata ma za ta shiga addinin musulunci. Daga ina kike? Daga Bolari kika fito. Kina so za ki shiga addinin musulunci? Ke ce kika yadda kika gamsu da yardarki da amincewarki, ko wani ya matsa miki ya ce sai kin musulunta? Ke kike so za ki musulunta da kanki? Ba wanda ya miki dole? To masha Allah. Zan gaya miki kalmar da ake yadda da ita, mu ma nan duk yadda da ita ne mai da mu musulmi. In kin yadda da ita, ke ma kin zama musulma kamar mu gaba ɗaya. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abin da kika ce baiwa Allah, daga yau kin yadda a zuciyarki, kin aminta cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah da ya halicce mu. Kin yadda da haka? Kin yadda? Kika ce daga yau kuma kin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da Alkur'ani ya shiryar da mutane. Kin yadda da haka? To yadda ki baiwa Allah ya mai da ke musulma. Yanzu ke ɗaya ce daga ciki, da mu da ke nan duka sunan mu ɗaya, yanzu ba wanda ya fi ki a musulunci. Me sunanki a da? Sunanki? Masti. To, wannan sunan naki da wahalar karatu yake. A Masti, yanzu kin ga ba za a ci gaba da kiranki da wannan suna ba saboda kin zama musulma.
Dole a zaɓo miki wani suna da ya dace da sauran musulmi yadda za ki saje. Kada a zo a ce Masti, wani ya ce me kuma Masti, wace ce Masti? To yanzu sai ki faɗi sunan da kike so cikin sunaye masu daɗi da kike ji daga cikin sunayen musulmi. In mun ji ya dace, yana da ma'ana mai kyau, sai mu ban miki. Wane suna kike so? Safiya. Allahu akbar. To Safiya, Safiya ne. Ita Safiyan nan da kika zaɓo ɗaya ce daga cikin matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya auro ta, kuma asalinta daga Banu Isra'ila take. Wata rana sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce mata, aike ba Yahudiya ce. Sai ta kuka. Da Annabi ya dawo sai ta gaya masa, sai ya ce ki ga waye da waye ta gaya musu, ce Aisha ce da Hafsa. Ya ce ki gaya musu ke ‘yar Annabi ce, Annabi Haruna, kuma amminki Annabi Musa, yanzu kuma kina ƙarƙashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kin fi su takama, ke in an bi salsalarki za ki haɗu da Annabi Haruna, shine asalin baban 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 babanki. Sannan Annabi Musa amminki ne, sannan ga ki ƙarƙashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka za a dinga kiranki Safiya maimakon Safiya. Mu muke ɗan rage mu ce Safiya, Safiya, sai an sa double Y a wajen sa sunan, Safiya, Safiya. To haka za a dinga kiranki daga yau. Allah miki albarka, Safiya. A tunda kin shigo addinin Musulunci, akwai ayyuka da ƙudircewa da kuma faɗa da ya hau kanki wanda za ki yi. Ga 'yan kwamitinmu nan, akwai maza a cikinsu, akwai mata, ƙwararru ne, suna da cikakken ilimin addini da ilimin zamani wanda muka tanade su, suka buɗe makaranta domin ilimantar da ke da kuma kula da abubuwan da ya shafi rayuwarki na yau da kullum, da baki shawarwarin yadda za ki inganta addinin musuluncinki ya dace da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ta ce tana da ɗama a goya a bayanta, shi ma ɗan ta ce da za a canza masa suna. Shi da me sunansa? Me kika samar da me sunanta? Da wani suna kike kiranta da ita yadda ki? Ha? Linda. To ai kin ga ita ma yanzu Linda take sai an canza mata suna tunda ta mu ce yanzu gaba ɗaya. A ba za a bata a Linda ba, tunda ke kin ɗauko Safiya, ita sai a sa mata Aisha. Saboda haka yakki yanzu sunanta Aisha, za a dinga kiranta Aisha maimakon Linda. Saboda haka Allah ya muku albarka ke da yattaki gaba ɗaya. Akwai 'yan kwamitinmu suna nan za su yi miki bayanin abubuwa da suke hawa kan wanda ya shiga addinin Musulunci. Daga ciki akwai, ok, Zainab kike so? To alhamdulillahi. Ta ce Zainab take so a sa. Ai Zainab ma kin ɗauko babban suna, domin ina karanta littafin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, sai da ya kawo Zainab guda 54 a cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai matar Annabi guda biyu mai suna Zainab, akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai Zainab bintu Jahashi, akwai ‘yar Annabi mai suna Zainab, akwai mata Abdullahi dan Mas'ud mai dukiyar nan sunanta Zainab, Zainab, Zainab Zananib ko Zayanib, suna nan guda 50 da ‘yan kai. Akwai Zainab ma ‘yar Ali bin Abi Talib. Saboda haka Zainab suna ne mai kyau kika ɗauko, mai ma'ana kuma, wanda Annabi ya sa wa ‘yarsa kuma ya auri mai sunan Zainab. Saboda haka Allah ya mata albarka. Sunan ki yanzu kenan Safiya, sunan ‘yarki Zainab. Akwai ɗaya daga cikin Zainab ɗin ana kiranta Zainab bintu Jahash. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya matansa, in na koma ga Allah, wacce za ta fara biyo ni ita ce mai dogon hannu. Sai suka zo suna auna hannunsu su ga wai wace ce tafi dogon hannu. Sai suka ga Zainab ce ta fara komawa ga Allah bayansa. Sai suka gano ashe tsawon hannun na kyauta ne. Ana kiranta Ummu Masakin, saboda tana yin saƙa da kaba ta siyar ta tara kuɗi don ta taimaki marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya beta da wannan, ita ce Zainab bintu Jahash. Dan ita Zainab bintu Khuzaima zaman su da Annabi sallallahu alaihi wasallam duka bai wuce wata 2 ba, tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu da suka koma ga Allah kafin sa, da Nana Khadija da kuma ita Zainab bintu Khuzaima.
Amma ita Zainab binti Jahsh sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da watanni Allah ya ɗauki ranta. Da haka Allah ya muku albarka, Safiya da yake Zainab. Akwai abubuwa da suka hau kanki yanzu yanzu wanda za ku je ga sunan abin nan, 'yan kwamitinmu za su yi miki bayanin abin da za ki yanzu da kuma ci gaba da karantar da ke addinin Musulunci. Allah ta'ala ya miki albarka ke da yarki, ya tabbatar da ku a cikin addinin Musulunci, ya ba ku ilimi, ya kuma ba ku tabbata. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad dalla qablahum, haƙiƙa gabaninsu aktharul awwalina, mafi yawan wato na farko sun ɓata. Walaƙad arsalna fihim munzirina, Allah ya ce haƙiƙa mun aika fihim a cikinsu munzirina, masu gargaɗi. Ba haka kawai muka ba su ba, mun aika a gar musu gargaɗi, a karantar da su, a ilmantar da su. Min anzara yunziru inzar, ismu fa'il munzir, munzar ismu maf'ul. Ma'ana Allah ya aiko waɗanda za su ja kunnensu. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, babu wata al'umma da ta gabata face sai an aiko mata mai gargaɗi. To wata akan faɗi gargaɗi a haɗa da bushara. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kuga mubashiran wa nadhira, rusulan mubashirina wa munzirina. Wata ran akan faɗi inzar ɗin kawai, ba a faɗi bisharar ba. To duk sanda aka faɗi bishara, inzar ɗin ma ya shiga. Duk sanda aka faɗi inzar ko ba a faɗi bishara ba, to za a yi bishara ga abin kirki, a kuma jakunan mutane ga barin abin da bai dace ba. Sai Allah ta'ala ce illa ibada fanzur, Allah ce duba ka ga kaifa kana aqibatul munzarina, yaya ƙarshen waɗanda aka wa gargaɗi ba su ji ba, aka ja kunnensu ba su ba yake kasancewa. Waɗanda aka musu gargaɗi ba su ji ba, yaya ƙarshen su ya kasance? Allah ce alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimina. Duk miyagu Allah haka yake dammara su, anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina. Allah ce fanzur, ka duba kaga kaifa kana, yaya ya kasance aqibatul munza. Kun ga wancan munzi ismu fa'il, munza wanda ya maka gargaɗi sunansa munzir, kai da aka yi maka gargaɗi sunanka munzar bi fatahi za. Fanzur kaifa kana aqibatul munzarin illa ibadallahi almukhlasina, face bayan Allah masu ikhlasi. To Ibnu Qayyim ya ce ikhlasi dai shine yin aiki dan Allah, a kuma yi shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai aiki dan Allah akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ya ce akwai abubuwa guda 10 da ba su da amfani. Abubuwa guda 10 a cikin fawaid, Ibnu Qayyim ya ce ba su da amfani. Na farko, ilmun la yu'malu bihi, ilimin da ba a aiki da shi to ba shi da amfani. Na ɗaya kenan. Na biyu, amalun bila ikhlasa fihi wal iqtida, aikin da ba a yi shi dan Allah ba, ba a kuma yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen yinsa ba, shi ma aikin ya tafi banza. Ilimin da ba aiki da shi ba ya tafi banza. Aikin da ba ikhlasi ba mutaba'a a cikinsa ya zama aikin banza. Kamar yadda malam mai risala Allah ya ji kansa yake cewa wala qaulun wala amalun illa bi muwafaqati sunnati, wala qaulun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunnati. Da niyyarka da aikinka da faɗarka duk babu su sai yayi muwafaqa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ilmun la yu'malu bihi da'i'un, ilimin da ba a aiki da shi ya zama ba shi da amfani. Amalun bila ikhlasa fihi wa laqtida. Na biyu, aikin da ba a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen yinsa ba, ko ba a yi shi dan Allah ba. Na huɗu, na uku, malun la yunfaqu minhu, dukiyar da baka ci, baka sha, baka sutura, baka ciyar da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da makota da abokan arziki. Fala yastamti'u bihi jami'uhu, wanda kuma ya tara baya jin daɗi da shi fi duniya, wala yuqaddimuhu amamahu ila al-akhirati, baka kuma tura shi lahira ba. Wannan shine abu na uku wanda ba shi da amfani, kaya asararsa. Na huɗu, qalbun farigun min mahabbatillah, Zuciyar da ba a cika ta da ƙaunar Allah ba, wa shauƙi ilaihi, ba a cika ta da begen gamuwa da Allah ba, wal unsi bihi, da kuma nutsuwa da Allah ba. Na biyar, badanun mu'attalun min da'atihi wa khidmatihi, gangar jikin da ba a aiwatar da ita wajen bauta ga Allah da yi wa Allah hidima a addininsa. Wannan zirga-zirgar a je can a dawo can, su ɗin su ne zakkar jikin. Amma ka zauna kana shan inuwa biyu, ba ka da wani amfani. Sannan na shida, wa mahabbatun la ta taƙayyadu bi raddil mahbubi wa imtisali awamirihi, da kuma bauta ko soyayya da ba a dabaibaye ta da yardan wanda ake so ba, da kuma bin umarnin wanda ake so ba. Dan ka ce kana son Allah, ba ka yin abin da Allah yake so, ka yi asara. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, haza li amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da kana son Allah sai ka bi shi. Yo ai ko matarka tace ina son ka, ina ƙaunar ka, ina girmama ka, amma ba zan ma girki ba, ba zan kula da kai ba, ba zan maka sanin zuwa ba, zan maka da lafiya ba, ai ba soyayya. Shi yasa ya ce soyayyar da ba a dabaibaye ta ba da bin wanda ake so ba da bin umarninsa ba ta da amfani. Sannan wa waqatun mu'attalun an istidraki farigihi aw iktinami birrin wa qurbin, da kuma lokacin da aka tafi da shi a banza, ba a yi ƙoƙarin yin abin da zai amfana ba ko gyara abin da aka ɓata ba. Allah yana ba mutum dama ne dan ɗayan biyu. In kana mai kyau, in ka samu dama sai ka ƙara. In kana mummuna, in ka samu dama sai ka gyara. Ko ka gyara ko ka ƙara. Wajen aikin alheri ka ƙara, wajen mummuna ka gyara. Shine ma'ana ba mutum dama da lokaci. Wa fikirun ya julu fi ma la yanfa'u, da kai ta tunani, kai ta tunano abin da ba zai amfana ba, kai ta tunano abin da ba zai amfana ba. Kai ma ya kamata ka sa wa kanka 7 point agenda, ka samu real 7 point agenda. Shine mutuwa, kwanciyar kabari, tsayuwa gaban Allah, hawa sira'i, sikeli, wuta ko aljanna. Ya zama kai ma kana kaka zauna kana tunanin banza, ya zama kai ma kana da real 7 point agenda a gabanka ko? Duniyaka ko ba zai dawo maka da amfanin duniyanka ba. Na goma, wa khawfuka wa raja'uka liman nasiyatuhu biyadillah. Ka dinga tsoro kana kwaɗayin wanda shi ma makwarkwaɗar kansa a hannun Allah take. Wani ya dinga firgita ka, ko kana kwaɗayin abin hannu wani, ko kana tsoron wani zai maka wani abu. Ba abin da wani zai ma sai abin da Allah ya ma, ba kuma abin da wani zai baka sai wanda Allah ya baka. To kada tsoronka da kwaɗayinka ga Allah ya zama kwaɗayinka a hannun Allah ne, tsoronka a hannun Allah ne. Su ko mutane, wanda ya baka shikenan, wanda bai baka ba ya je ya ba wani, ko kai kuma wani ya baka, shikenan sai kaga duniya ta zauna lafiya. To waɗannan su ne abu 10 da Malam Ibnul Qayyim ya ce in ba ka yi amfani da su ba ka yi asara. To nan za mu tsaya saboda za a shiga kuma kissa Annabi Nuhu, bai kamata a haɗa ta da wuta ba kuma ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, abinda muka faɗa daidai Allah ya tara mu aladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ayoyin da suka faɗi ni'ima Allah ya sa mu a ciki, wanda suka yi magana azaba Allah ya yafe mana. Ne da taimako da aka nema jiya, taimako da aka nema jiya an tara 227,075. Wato an haura kwata miliyan. Ya isa haka tsaya? A'a, sai na muku addu'a. Ku da kuka tara wannan kuɗi don ci gaba da wannan aiki da muka ɗora wa 'yan kwamiti, muna addu'a Allah ta'ala ya mayar wa kowa ninkin ba ninkin na alkhairi. Allah ya karɓi wannan abin da muka wa addini. Allah ya saka a cikin mizaninmu na kyakkyawan aikinmu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa wato wannan abu ya zama alama ce ta ɗaukakar addinin musulunci. Su kuma 'yan kwamiti da suke wannan aiki, Allah ta'ala ya shige musu gaba, ya musu jagoranci, ya saka musu da alheri wajen ci gaba da wannan aiki da muka ɗora musu na kula da sababbin musulunta, ilmantar da su, karantar da su, yi musu tufafi, sa su a makaranta, har da aurar da su, da yi musu kayan ɗaki, da ɗaukar lauya in rigima ta taso da sauransu. Allah ya saka musu da alheri. To ba komai, za mu ba da hutu kamar kwana 10 a zuwa ranar 20 ga wata, in Allah ya kai mu za mu sake neman irin wannan. Yanzu ku ɗan huta, a jihunku ya sake cikowa, ko ba haka ba? To akwai wani shi kuma sunansa Alajiyal ko, ya aiko da 50,000. In an ɗora a kai shine an samu nawa kenan? 277,705. To abin da aka samu kenan yan uwa. Saboda haka Allah ya saka kowa da alkhairi.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, sai tambayoyi. Mai wannan tambaya yana cewa shekaran jiya a wa'azin da kai ya ji kana cewa idan an yi haɗa sallan magariba da isha, wato yadda bayan an yi sallan magariba an tafi gida sai ruwa ya zo, yadda ladan ne kawai zai zo masallaci sai ya kiran sallah, in ya kira sallah sai ya ce sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Ya ce to malam, menene hujja akan wannan?
Wato baka fahimta ba, ba wai wajen haɗa sallan ne ake sallu fi rihalikum ba. Mun ce misali magariba ta zo an ɓarke da ruwa, mutane ba su fito ba tukunna, sai ladan shi kaɗai a cikin masallaci ko kuma da wasu jama'a wasu suna gida. To waɗanda suke gidan in sun ji kiran sallah ai wajibi su amsa ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ladanai su ƙara sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Wannan hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin Sunan na Abi Dauda da lafazi daban-daban, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umartar ladan ana tafka ruwa, in an zo wajen hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, sai ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku.
No. Malam, wannan tambaya yana cewa ya karanta hadisi da ake cewa salatul laili mathna mathna, to kuma sai ya sallah bayan wani sai ga ana raka huɗu sannan a yi sallama. Menene matsalan wani?
To salatul laili mathna mathna mafi rinjaye ne. Mafi rinjaye sallar dare ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Biyu shi ake kira shaf'u shaf'u shaf'u. In kana haɗa biyu da ka ɗora ɗaya kuma ta koma wutiru. In ka ɗora ɗaya akan biyu ta zama nawa? Uku, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan huɗu ta zama biyar, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan shida ta zama bakwai, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan takwas ta zama tara, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan 10 ta zama 11. In ka ɗora akan 12 ta zama 13. Wannan ɗaya da ake ɗorawa ita ake kira wutiri. Amma bibiyun da za ka yi ta yi duk sunansa shafi'i. In kai biyu ka yi shaf'u, biyu shaf'u, biyu shaf'u, in ka ɗora ɗaya kuma ka yi wutiru. To shine abin da ake da daddare. Amma ana iya yi wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama an ga yayi huɗu gaba ɗaya sannan ya zauna, ya kuma yin huɗu gaba ɗaya ya zauna sannan yayi uku, kaga an samu 11. Wata ruwayan ta zo ma an yi shida gaba ɗaya sannan aka yi ɗaya bakwai. Wata ruwayan ta zo an yi takwas gaba ɗaya sannan aka ɗora ɗaya ya zama tara, ko aka ɗora uku ya zama 11. Saboda haka waɗannan ruwayoyi suna nan a cikin Subulus Salam ya kawo su, haka Ibnu Hazmin ya kawo, haka dukkan malamai da suke bayani akan qiyamul layl ko qiyamul Ramadan ko tahajjud sun ka kawo waɗannan rako'i da yadda ake yin su kala kala kala. Amma mu nan mun fi ɗaukan kala ɗaya ne, shi yasa ba ma ganin ragowar kalolin. Mun fi yin 11 nan ko 13, ai 10 ai ɗaya, ko ai 10 ai uku ya zama 13.
Na'am. Malam, mai wannan tambaya tana cewa malam ta ce mijinta ne ya yi tafiya har na tsawon shekara guda bai dawo ba. Idan ta yi masa waya sai ce ke ba wannan ne a gabana ba yanzu. Kuma malam ya ki dawo, wani shawara za ka ba mu?
Idan mace mijinta ya tafiya ba a gan shi ba kwata-kwata har ta ga wato lokaci yana tsawo, to ta iya zuwa wajen alkali bayan ta nemi waliyinta ta yi masa bayani, shi kuma ya je ya samu alkali ya bayani. Sai a bincika gwargwadon yadda za a same shi ko inda ake jin yake. Idan ba a same shi ba har lokaci ya yi tsawo, Kuma ta ga za ta cutu, to sai alƙali ya kashe auren, sai ta je ta yi idda ta auri wani.
Na.
In kuwa ana jin labarinsa, sai a rubuta ma wasiƙa, to wane matarka wance wacce kake aure ta zo ta ce baka nan har zuwa lokaci kaza, to in kana nan ka dawo, domin akwai haƙoƙinta da yawa a kanka wanda kuma sai kana nan za ta samu waɗannan haƙoƙin, ka dawo. Sai ba shi lokaci, in bai dawo ba to sai rubuta ma wasiƙa ta biyu cewa in bai dawo ba to kotu tana da dama idan matar ta ga za ta cutu ta kashe wannan aure don maslahan matar, kar ta je ta faɗa cikin hatsari. To in bai dawo ba sai a yi saki ɗaya a raba shi da wannan matar, don in aka ci gaba da zama a haka za ta iya faɗa cikin wani yanayi da kuma zai iya zama hatsari gare ta, wanda kuma ba a son wannan addinin musulunci. To sai a raba auren, abinda za a yi kenan. Amma sai an yi ta lallashinsa ya dawo, ko kuma in gurin da yake amintacce ne ya zo ya ɗauke ta mana ya tafi da ita tunda matarsa ce. Mutum inda yake guri ne amintacce za a iya barinsa ya tafi da matarsa ya je su zauna. Amma in aka ga cewa inda yake ɗin wani majahulin guri ne wanda ba a sani ba, kuma tafiya da ita akwai hatsari, ko ba zai dinga dawowa ba, a ce ka dinga dawowa ko so ɗaya duk wata ne ka dinga zuwa, ko ka zo ka ɗauke ta lokaci ka dinga dawowa da ita. Amma kana matar aure, mijinta ya gudu ko baya nan ko ya tafi ba ta jin labarinsa, kun ga za ta cutu. Domin akwai haƙƙin da ko ya bar mata ci da sha, akwai ragowar haƙƙoƙi da ba mai iya biya mata wannan haƙƙin sai shi. Saboda haka wajibi ya dawo ko kuma ya sallame ta ta je ta auri wani miji, shi ya fi sauƙi.
Na. Na. Malam mai wannan tambaya ya ce suna tafiya ne a hanya mai kura, kafin ya ankara sai ya ji kura a maƙogaronsa, to ya matsayin azuminsa?
Jin ƙura a maƙogwaro baya karya azumi. Irin ƙurar titi, masu aikin siminti, masu aikin abin nan wato titi, ƙura na tashi, masu niƙan gari, duk wanda sana'arsa masu sana'a da hayaƙi, duk waɗannan, ko mai aiki a hotel yana dafa abinci duk ya gama jin ƙanshin abincin, duk waɗannan baya karya azumi, wanda shine ƙauli rajihi na malamai.
Na. Malam mai wannan tambaya ya ce malam yakan ga an zo sallan gawa sai a mammatse, idan kuma an zo wannan sallah sai ga akwai sarari saboda ruku da sujada ne, ko haka annabi ya ce a rikai?
A'a, to ai ina ga dama so ake aƙalla a samar da sau uku, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu aka samu mutane 100 suka yi masa sallah suka nemi wato afuwa a wajen Allah, Allah zai yafe masa. A wata ran an samu mutum 40 ba sa shirka, Allah zai karɓi cetonsu ya yanta wannan mutum daga wuta. To kuma a waje an fi so a yi sahu ƙwaya uku, an fi so a raba sahun ya zama uku.
Na. Na.
To ina ga watakila abin da yasa ake mammatsewa watakila dan a tsaya a ukun ne, ko kuma wasu sun ga cewa tunda ba a ruku'u ba a sujjada, kuma a wajen ruku'u da sujjada nan ne ake buƙatan space ɗin da za a yi ruku'u ko a yi sujjada, tunda ba a buƙatan wannan, in dai an mammatse dai bai sa an karkace sahun ba, domin wata matsewar takan zama sai ka ga mutum har ya juya, maimakon ya kalli gabas sai ka ga yana kallon wani ɓangare daban.
Na.
In ba irin wannan tsananin matsewa aka yi ba, babu laifi.
Na. Na. Malam mai wannan tambaya ya ce malam menene matsayin dillanci a musulunci?
Dillanci kashi-kashi ne, akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba, ana kiransa simsar a musulunci. Idan mutum ya baka abu ya ce je ka ka siyar ₦10, kai kuma zan baka ₦1. To wannan dillanci ne. Sai ka je ka siyar ₦10, ba za ka masa ƙari ba, ka siyar akan farashin da ya sa ka, ka zo ya baka naira ɗaya ɗinka. Wannan dillanci ne. Na biyu ya ce na baka kayan nan akan farashin ₦10 10, abin da ya hau kai naka ne, sai ka saba a baya ka tafi. An baka farashin da aka siyan ma, amma kai ba a gaya maka farashin da za ka siyar ba, ko nawa ka siyar shi dai ka kawo masa ₦10 10. To wannan shi ma dillanci ne da malamai suka ce babu laifi a ciki. Dillanci na uku, ba kayan zai baka ba, ca zai tafi nemo mun kwastoma, ka nemo mun kwastoma, idan ya siya duk ɗaya kana da kaza. Da haka sai ka je bakin kasuwa ka tsaya, kai kai kaza kake so, zo mu je kantin wane, ya fi sauƙi, ya fi kyau, ya fi kaza, ka yi dabarun ka dai na dillanci, ka jawo shi ya zo a siya. To wannan shi ma babu laifi, wannan duk dillanci ne da malamai suka ce babu wata illa a cikinsa. Dillanci mai cuta shine dillalan da ba sa bari a haɗu tsakanin mai siye da mai siyarwa.
Na.
Mai siye ba zai ga mai siyarwa ba, mai siyarwa ba zai ga mai siye ba.
Na'am.
Idan ka ba su gida ka ce a siyar, to ba za ka ga wanda zai siya ba, shi ma ko ba zai ganka ba.
Na'am.
An taɓa yin haka a Kano. Wani ya ba da gidansa misali ya ce a siyan man miliyan 1. Kawai miliyan 1 ke so, ya ba su farashi. Da suka samu mai siye sai suka ce masa mai gidan nan ya ce sai ka sai gidan nan 1,200,000 misali. Sai ce a dai ce masa ya rage min dai ya siya min 1,100,000. Zan siya kuma la'ada waje.
Na'am.
Saboda haka da suka je sai suka ce wa mai gidan, mutumin nan ya ce ba zai sai gurin nan ba sai 900,000. A nan ya tsaya, mun yi mun yi da shi, kuma gaskiya cinikin ya yi kyau.
Na'am.
A hakan ya yi kyau. Shi kuma sai suka ce masa gaskiya ya ce a 1,200,000 nan 50,000 kaɗai zai iya rage ma. Sai ka siya 1,150,000.
Na'am. Na'am.
Shi ko mai wancan gidan ya ce a je a karɓo masa kuɗin haka dama so yake siyar. Sai suka ce sai ya ƙara shi kuma wannan. To wannan ƙarin da zai musu na 50,000 ya siya 1,150,000, shi kuma wancan yana jiran 900,000, shi wancan bai san nawa ya aka siyar ba, wannan bai san nawa aka siya ba. To ana wannan sai shi mai siyan ya ƙagu, su kuma suna can suna ta ja har sai ya ƙara. Sai kawai ya cewa wani, kai da Allah ka san mai gidan nan, kawai kai ni gurinsa. Sai kewaye su gaba ɗaya, ya je samu mai gida ya ce sauri nake, waɗannan suna ta ɓata mana lokaci, na ce na siya 1,100,000 ɗin, amma sun ƙi mu sun ce sai na siya 1,150,000.
Na'am.
Da 1,200,000 suka ce mu. Ya ce to ainihin abin da suka ce min 900,000, na ce ba za ka ƙara ba, suka ce ai ciniki yayi a siyan ma haka. Sai ce to shikenan ba su ga na siya 1,100,000 ɗin ungo.
Na'am.
To shine sai suka ji labari, shine suka ce wallahi ba su yadda ba, ya za a ɓata musu sana'a.
Ha. Na'am.
To akwai masu wannan, in gero ne, in masara ce, in shinkafa ne, in waye, kai mai siye ba za ka ga mai siyawa ba, mai siya shi ko bai da jari, bai da komai, sai babban rigarsa da ya kima kawai.
Na'am.
Sai ya ce ba zai yadda ku haɗu ba, sai ya zo ya ce maka kaza aka siya, ya ce wancan kaza aka siyar, a ƙarshe a nan ya yaga a jikinka, ya yaga a jikinsa, sai ka gan an haɗa abin da ya samu duk kubin da kai mai sayan da kai mai siyarwar duk ba ku samu abin da ya samu ba.
Na'am.
Sai kuma ya tattara ya sa a jihu ya ce ya samu albarka.
Na'am.
To irin wannan dillancin wanda muke kiransa kayi na yi, wannan bai dace da shari'a ba, abin da mutum ya ci ya cuta balbal.
Na'am.
Akwai masu neman addu'a daban-daban kamar haka: nema wa iyayensu addu'a, nema wa yara ‘yan uwa shiriya. Sannan akwai ɗan uwa da muke tare da shi a wannan kwamiti, dare da rana ake ta faɗi tashi da shi, Alhaji Sa'adu Yuguda, mataimakin shugaban kansil na biyu. Allah ya wa ƙannansa guda biyu rasuwa sakamakon hatsarin mota. To Allah ya ji kansa ya musu rahama, shi kuma Allah ya bashi haƙuri, Allah ya sa suna cikin waɗanda aka wa rahama a cikin wannan wata.
Amin. Na'am.
Haka kuma akwai Malam Ismail Bala, sakataren kwamitin walfaya, shi ma yayansa ya rasu, da haka shi ma muna masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya ji kansa ya masa rahama.
Na'am.
Sannan akwai mai martaba sarkin Deba, wanda shi ma na cikin wanda har gurin nan ya sha zuwa, kuma yana cikin wanda yake ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a cikin wannan tafiya tamu. To a yassa wacce take aure mun ci a Bauchi, Allah ya mata rasuwa. Saboda haka shi ma muna masa wato ta'aziyya, Allah ya ji kanta ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Sannan mun samu labari ɗazu akwai ko Yarima ne ko an ce mahaifiyarsa ta rasu shi ma.
Na'am. Jiya.
Ai ajiyan Gombe ko? Yarsa ce ko?
Yes.
To an ce yarsa ce ta rasu shi ma, to shi ma muna masa ta'aziyya, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya yafe mata kusakuranta. To dukkan musulmi yan uwa da suka rasu gaba ɗaya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk muna musu addu'a, Allah ya ji kansu ya musu rahama, Allah ta'ala ya kai rahama kabarinsu, Allah ya sa su cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alkur'ani. Akwai masu neman aiki, aure, arziki, haihuwa, buɗin kasuwa, duk muna roƙon Allah ya amsa musu. Akwai waɗanda ƴan uwan suka ɓata suke so a roƙa musu Allah ya bayyana su. Akwai waɗanda suke so su haddace Alkur'ani, to Allah ya sa su haddace ɗin kuma ya ba su na tsoron Allah. Akwai waɗanda ake bin su bashi suke roƙon a roƙa musu Allah ta'ala ya sa su biya wannan bashi da yake kansu. To Allah ya kawo muku hanya Da za ku biya bashi har ma ku ci gaba da harkokinku na rayuwa. Akwai masu fama da rashin lafiya iri-iri tsawon lokaci, muna roƙon Allah iyaye musu da sauran bukatu na alkhairi ga baki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.